Masallaci na farko mafi daraja shine Almasjidul Haram. Sallah guda ɗaya a cikinsa ya fi ba yana daidai da sallah 100,000 a masallacin garinku. Sallah fa 100,000. In kai sallah, ka sake sallah, ka sake sallah, sai ka yi sau 100,000 kafin ya kai sallah guda ɗaya a Almasjidul Haram. Duk wanda ya samu dama Allah ya kai shi. A wannan sallah da yawa take mala. Shekara nawa za ka yi kafin ka yi sallah guda 100,000? Wannan sallah ƙwaya ɗaya ce. Idan ka yi asuba da azahar da la'asar da magariba da isha, kana da salloli 500,000. In ka kwatanta da iri na garinku, in gobe kai ya zama sallah miliyan. Sallan wuni ɗaya kaɗai, ka kwana biyu, ka samu na yau, ka samu na gobe, ka samu sallolin da sun fi ba suna daidai da sallah a masallacin garinku sau miliyan 1. An fahimta? A masallacin manzan Allah kuma sallallahu alaihi wasallama daidai da sallah guda 1000 a masallacin garinku. Salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram, in banda masallaci mai alfarma. Fa inna salata fihi bi mi'ati alfi salah. Sannan masallacin Albaitul Maqdis shine masallacin wato Almasjidul Aqsa. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. To wancan masallacin shi kuma rabin masallacin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, darajar sallah 500 sama da darajar sallah a nan masallacin da muke da sauran masallatai duk da ka sani in ba su ba. Shi yasa waɗannan masallatai duk wanda ya samu dama, ko da masu hayaniya za su yi ta hayaniya su ce ya kamata ya raba kuɗin sadaka, ya je can ya nemo lada, ya raba ya yi sadakan, in ya dawo ya ƙara wani, amma ya je can. Saboda duk wanda ya samu damar wannan ba zai wasa da wannan ba, in dai har ya fahimci yadda lada take kuma ladan yake so. Ba wani aikin lada da zaka zauna ka yi a nan ya daidaita maka da sallah, ba abin da ya fi sallah lada. Duk sadaka ba ta kai sallah lada ba, ko ta kai? To sallar kuma ba guda ɗaya, biyu, 10, 100 ba, 100,000 sallah ɗaya. Ka ce wai a tsaya a raba sadaka, in ka dawo ka yi sadaka. Ina fata ana fahimta wannan da kyau. Rashin fiƙiu ne a wurin mutum ya ce wani ya tafi umra, wani ya tafi wane ne, ai da ya tara kuɗin duk ya raba sadaka. A'a, bai san lada ba ne wannan. Ina fata an gane. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a musulunci ana niƙa gari haka kawai ka ce ka je don ziyarar waɗannan masallatan. Ka tashi daga yanzu ko ka yi asusu ka tara kuɗi. Kuma duk wanda ya san wannan falalar wallahi zai iya sa saving daga bankin sai ce a sa masa asusun da kamar yadda Jaiz Bank ke yin wannan, akwai Hajj Saving Scheme ƙarƙashin hukumar kula da aikin hajji na ƙasa. Mutum ya ce yana so a sa masa, sai ta yi, ko da ba zai tara kuɗin ba, Allah ya san yana nufin ya je ya samu wannan ladan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya niyyar abu Allah bai bashi dama ba, Allah zai bashi ladan. Na san mutane da yawa wanda wallahi kuɗin albashinka ya ninninka nasu, amma mutum zai yi asusu, ya yi adashi, ya yi waye, ya yi shekara 6, shekara 7, shekara 10 ya tara kuɗi don ya je aikin hajji. Yau ɗin da muke a wurin karatu da safe muke labari akan monitan majalisinmu na karatu, Malam Muhammad Bako, Allah ya masa rahama, babban abokina da kuka san ya rasu shekaru kaɗan da suka wuce, limamin masallacin Kaga Dama. Wallahi tara kuɗi daga kuɗin albashi da kuɗin buga-buga da kuɗin ya yi noman gyaɗa, ya cire wani abu ya sayar, ya yi kiwon akuya ya sayar, ya yi adashi, da haka da haka ya tara kuɗin aikin hajji a shekara 6. Ya tafi aikin hajji, ce Allah ya biya masa bukatarsa, ya gama kuma bayan lokaci kaɗan kuma ya koma ga Allah. Wannan ba ya samu biyan buƙata ba? Don haka idan ka sa ranka akan za ka yi, kai ma Allah zai iya cimma maka. Kai ne za ka yi aure ma Allah ya maka, ballantana za ka yi, ballantana za ka je ɗakinsa.
Akwai kuma mutane da yawa da suna da damar da za su yaka ma ba su, Allah bai sa sun gane ba. Shi yasa haji kiran Allah sai wanda Allah ya kira shi. Wanda duk Allah bai kira shi ba sai dai ya ɗauki kuɗin ya ta ƙara tarawa, ya ta ƙara tarawa. Wani ya waje bai yi aikin hajji, shi ma zai iya zuwa ya kai wani amma bai yi ba. Sannan wanda ya gane kuma zai je aikin hajji daga baya kuma ya je umra. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabi'u bainal hajji wal umra. Duk wanda ya samu dama ku ta maimaita hajji, ku ta maimaita umra. Kar ka je sau ɗaya kuma ka daina, ka ce za ka kai wani, kai wani, kai ma ka je. Ya ce ku ta maimaitawa. Fa innahuma yanfiyani alfaqra wa dhunub, saboda da hajji da umra suna wanke zunubi, suna wanke talauci. Kama yanfil kiru khabath alhadid, kamar yadda zuga-zigi yake cire dattin ƙarfe, haka hajji da umra suke cire dattin talauci da dattin zunubai. Allah ya raba mu da su duka biyu. Wannan sako ne fa daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya samu dama kar a bar shi a baya. Amma mutum yayi da niyyar ziyaransu saboda Allah, da niyyar neman yardar Allah, sai kaga Allah ya yarda da shi kuma Allah ya bashi. Shi yasa wani yake buga misali ya ce yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar janaza guda ɗaya za a baka gwargwadon ƙiraɗi. Gwargwadon ƙiraɗi fa shine kamar nauyin dutsen Uhud, a ɗauko sai a ɗora maka akan sikelinka a ranar kiyama. Sallar janaza ɗaya, duk lokacin da kai sallah a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko kai sallah al-masjidul haram, sai an yi sallar gawa. To idan kai sallar gawa ɗaya aka yi Allahu akbar aka yi sallama, ka samu ƙiraɗi 1000 kenan fa. Idan a masallacin almasjidul haram ne, ka samu ƙiraɗi 100,000. Sannan za ka ji an ce as-salatu alal amwat, ku yi sallah akan gawawwaki, wasu an jera 10. Da aka yi wannan aikin hajjin, mutanen da suka rasu mutum 1,300 aka zo aka jera su, duk muka yi ta musu sallah. Kowane mutum ɗaya kana da ƙiraɗi ɗaya. Idan ka samu daman su guda dubun nan, ka samu sallah a kansu duka, an yi a magariba, an yi a isha, an yi a ba, duk ka samu 1000 sau 100,000. Alhaji, inda lada kake nema, ai ga inda ake samu. Dukan ku Allah ya kai ku, masu ji ma Allah ya kai su.